Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tarkon Mutuwa, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, littafi na biyar wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga yadda muka tsaya a littafi na huɗu cikin shirinmu da ya gabata. Kash, rashin sani ya fi dare duhu, haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce magani a gonar yaro amma bai sani ba. Ashe mabuɗin ɗakin ƙasa inda aka ɓoye su Hatiyan da ‘'yar uwarsa a bakin ƙofar shigowa falon take, sai an ɗaga dadduman ma ake takawa sannan a zare wani tubalin zinare da aka shimfiɗa a ƙasa aka yi ado da shi. Kuma na farko sannan za ta buɗe a taka takalar benen zuwa ƙasan daddumar. Sai da Boka Jezir ya dafa ya taɓa tubalin zinaren duka gama tunaninsa da basirarsa ba ta kai kan ya cire tubalin ba. Bayan sun gaji da bincike ba su ga komai ba, sai Sarki Shamsal ya dubi Sarauniya Anisa ya ce, "Ki gafarce mu ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa aiki ne janyo muka sa ki wannan wahala. A yanzu dai ba mu ga komai ba, amma hakan baya nufin mun cire zargi daga ranmu ba ne ba. Kamar yadda nake faɗa miki a baya, za mu fara yin bincike na biyu yayin da hadimai na ƙwararrun iya bincike suka iso a yau ɗin nan. Yanzu ni da bokana za mu koma masaukinmu mu kwanta domin rama barcin da muka rasa a yanzu. Ba za mu cigaba da bincike ba sai da farkon yammaci." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Shamsal da Boka Daizir suka juya suka fice daga cikin turakar, suka isa masaukinsu, suka koma suka fara sabon barci ba tare da sun yi kalaci ba. Wannan shine abin da ya auku a birnin Askandariya a daren da Sarki Shamsal suka hallara zuwa. Kashe gari a can birnin Bindal kuwa, tun lokacin da Sarki Shamsal ya bar gari domin tafiya farautar babban abokin gabarsa wato Hatiyan, sai aka shiga wata babban masifa wacce ta ɗugunzuma hankalin gaba ɗaya masu mulki da manyan gari baki ɗaya. Ba kuma bace wannan masifa ba ce mulkin Yarima Zainir ya shirya runduna a cikin daren, kawai sai wayewar gari aka yi aga an kama gaba ɗaya manyan garin waɗanda suka kasance amintattun Sarki Shamsal waɗanda za su iya sadaukar da rayuwarsu domin sa, an kashe su. Sauran 'yan majalisar kuwa da manyan gari sai ga sun taru a fada gaban Yarima don yin mubaya'a. Yana zaune a kan karagar mulki, wani baƙon boka ma'abocin ƙwarjini yana tsaye a bayansa. Yarima yana ƙyaƙyata dariyar mugunta. Ya gaji a wannan lokaci fadar ta yi tsit, babu abin da ake ji kai ba wai a cikin fadar ba har a cikin gari ma duk inda ka gitta sai dai ka ji tsit, saboda tsananin firgitar jama'a suka yi, saboda sun sami labarin cewa Yarima Zainir ya yi juyin mulki. Nan take 'yan mata da zawarawa suka fara yin hijirar sirri don kada zaluncin sabon sarki ya faɗa kansu. Bayan Yarima Zainur ya yi dariyar farin ciki ya gaji, sai ya dubi gaba ɗayan 'yan majalisar da ke cikin fadar da dukkan fadawa da dakaru waɗanda har zuwa wannan lokaci a firgice suke kamar ka ce ƙyar su saki fitsari a wando. Yarima Zainur ya yi ajiyar numfashi cikin murmushi ya ce, "Ya ku jama'a ta, ku sani cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ina mai tabbatar muku da cewa lokacin zaman mahaifina akan wannan kujerar mulkin ya ƙare, har abada ba zai sake zama akan wannan kujera ba. Don haka yanzu sabon sarki, sabon birni, kuma sabuwar rayuwa. Kamar yadda na yi muku alƙawari tun a daren jiya, kowannen ku zan linka masa albashinsa kuma zan rinƙa kyautata muku saɓanin mahaifina da wani hakkin naku ma cinyewa yake. Abin da nake buƙata da ku kawai shine kada ɗayan ku ya sa mini ido akan harkokina ko ya ce zai ja da ni. In dai kuka yi hakan, za ku sami arziki mai yawa daga gare ni wanda ba ku taɓa samu ba. Na sani cewa hankalinku a tashe yake akan tunanin cewa idan sarki ya dawo ba zai ƙyale ku ba, kashe ku zai yi. To ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa babu abin da sarki zai samu a wannan tafiya face ajalinsa. Tabbacin haka shine gaba ɗaya bokayen da ke wannan nahiyar tamu sun yi bincike sun tabbatar da hakan. Wannan boka da kuke gani kusa da ni shine Boka Arzus ibn Sharkub, shi ma ya tabbatar da hakan. Bisa wani dalili ne ma ya zo ya zauna tare da ni domin biyan wata buƙatarsa wacce ta kawo shi wannan nahiya tamu tsawon shekara 30 baya bai sami damar cika ta ba." Ko da Yarima da ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya mutanen da suke cikin fadar suka kamu da tsananin mamaki, kuma dukkanin suka ƙura wa Boka Arzus bin Sharkuf idanu cikin firgici. Shekarar da Boka Arzus ya sauka a nahiyar ya yi abubuwan al'ajabi da yawa waɗanda suka ɗaure wa mutane kai, ya zama cewa ana girmama shi kamar za a bauta masa.
Komai tsananin cuta, in dai ba ta ajali ba ce, to in dai Boka Arzil ya zo ya tsaya a kan mutum, to sai ya warke, ya miƙe sumul, tamkar bai taɓa cuta ba. Komai talauci, idan mutum mulki yake nema sai ya samu, ba neman suna ko ɗaukaka. Bisa wani dalili ne sarakan nahiyar suka yi ca a kan Boka Arzin, kowannensu na zuwa da buƙatarsa yana biya masa. Amma sarkin birnin Bindal, wato mahaifin Sarki Shamsal ne, wato mahaifin Yarima Zainur, Sarki Shamsal ne, bai taɓa zuwa gare shi ba, saboda shi yana ganin shi ba shi da wani abu da zai nema a wajensa, saboda Allah ya hore masa lafiya, ɗaukaka game da arzikin da babu mai kamarsa a wannan nahiyar. Bisa wani dalili ne zama cewa an sami rashin jituwa tsakanin Boka Arzir da sarki. Wata rana Boka Arzir na tare da manyan sarakuna guda uku na nahiyar a gidansa da ke can tsakiyar wani daji wanda ake kira Jahal, sai kawai aka hango wani abu a can sama tamkar tauraruwa ya taho yana feshin wuta, kuma ya nufo inda Boka Arzir ke zaune. Nan take waɗannan sarakuna uku tare da gaba ɗayan hadiman Boka Arzir suka firgice, suka ruga da gudu, suka kama ɓuya a cikin gidan. Ya zama cewa Boka Arzir kaɗai aka bari a zaune, ko alamar tsoro babu a tare da shi, saboda ya yarda da kansa. To, a saboda haka sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa ɗaya ya ƙura wa wannan tauraruwa idanu yana jiran isowarta. Sai dai rage shaura bai fi taku 5 ba tsakaninsu, sai tauraruwar ta faɗo kusa da shi a gabansa, ta rikide ta zama Sarkin Bindal a cikin gagarumar shigar yaƙi. Nan fa wanda suka ɓoye suka fara firfitowa suna kallon ikon Allah. Kawai sai aka yi kallon kallo na 'yan daƙiƙu, sannan Boka Arzir ya murmushi ya miƙe tsaye da kan kujerar da yake zaune, ya dube shi ya ce, "Lale marhaban da kai wannan sarki mai daraja. Tabbas na yi farin ciki da wannan ziyarar taka wacce ban taɓa zato ba, don haka ne maka alƙawarin zan biya maka duk irin buƙatar da ka zo min da ita." Ko da jin haka sai Sarkin Bindal ya turɓune fuska ya ce, "Ban zo gare ka don neman wata buƙata ba, saboda haka da abin da ba saboda baka da abin da ba ni da shi. Na zo ne na baka umarni ka tashi daga cikin yankin ƙasata. Ina son ka haɗa naka da naka ka bar mana nahiyarmu a cikin kwanaki 3 kacal, in ba haka ba kuwa za ka rasa rayuwarka. Ni ne kaɗai sarkin da kowa yake shakka a wannan nahiya, ana yi min ladabi kamar abin bauta, amma yanzu komai na neman dawowa gare ka. To ka sani ba a yin sarki biyu a gari ɗaya. Na fuskanci cewa idan na ƙyale ka ka cigaba da harkokinka, da sannu za ka raba mu da mulkinmu." Ko da sarki ya zo nan a zancensa, sai Boka Arzir ta ƙarƙare ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa tun da na zo wannan nahiya da niyyar na mulke ta, da a cikin dare ɗaya zan da ka sani cewa da na zo wannan nahiya da niyyar na mulke ta, da a cikin dare ɗaya zan gama da ita. To amma na zo ne saboda wani buri guda ɗaya wanda ya rage mini a rayuwata. Ko da ko ban cika wannan burin a zamaninku ba, sai na cika shi a na 'ya'yanku ko jikokinku. Burin kuwa shine ina so na hattama wani sihirin tsafi wanda na fara shi tun ina shekaru 9 a duniya. Wannan tsafi ba zai kammalu ba har sai sarakai 101 sun durƙusa a gabana bisa gwiwowinsu, na dafa kawunansu yayin da suka zo neman buƙatata. Wato na sa musu albarka. A halin yanzu sarakuna 41 ne jal suka durƙusa a gare ni, ina neman 58, kuma dole sai a wannan nahiya taku ne zan sami waɗannan sarakuna da nake nema. Saboda haka babu wanda ya isa ya sa na bar wannan nahiya face bana numfashi a doron ƙasa. Ko mu jima ko mu daɗe, kai ma sai ka zo ka durƙusa a gabana. Idan baka durƙusa mini ba, sai ɗanka ko jikanka ya durƙusa mini." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Boka Arzir ya sake bushewa dariyar mugunta, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata Sarkin Bindal kenan, kawai sai ya zaga takobinsa ya dako tsalle daga inda yake tsaye kamar an harbo shi daga cikin baka. Cikin baƙin zafin nama Boka Arzir ya kauce wa mummunan saran da sarki ya kawo masa, wanda shaura ƙiris ya sare masa kai. Kawai sai a ga shi ma Boka Arzir ya ɗaga hannu sama, takobinsa ta bayyana, ya tari sarki, suka rugunsume da azababben yaƙi. Ya zama cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta ta ban al'ajabi. Sai da suka shafe sa'a guda suna baƙin artabu, da ƙyar kowannensu ya sami nasarar yankan abokin gwaminsa. Shi dai Sarkin Bindal a gefen hannun hagu ya yanki Boka Arzir, shi kuma Boka Arzir a kan cinyar dama ya yanki Sarkin Bindal. Raunin bai yi wani zurfi sosai ba, ko da suka ga cewa jarumtakarsu ta zo ɗaya, sai suka koma yaƙar juna da ƙarfin sihirin tsafi. Ho masifa fa ba a sa mata rana. Waɗannan sarakuna uku Da ke wannan wurin tare da hadiman Boka Arzir sun ga turnuƙu irin wanda ba su taɓa gani ba, kuma sun ga tashin hankali wanda ya firgita su, suka ji kamar su haƙa rami su shige ciki, hatta bishiyoyi da duwatsu da ke cikin dajin sai suka dinga farfashewa suna karyewa saboda bala'in da jaruman biyu suke haddasawa. Wani lokacin sai su rikide su zama manyan dabbobin daji sai ta gumurzu, shi kansa dajin girgiza yake yi kamar ƙasa za ta rufta duk abin da yake cikinta ya rufta ciki. A haka sai ga suka shafe sa'a 3 suna masifaffen yaƙi, har sai da kusan ko'ina ya kama da wuta a dajin. A sannan ne Boka Arzir da sarkin Bindal suka jigata ainun, suka zube ƙasa suna ta faman yin haki da numfashi kamar ransu zai fita. Sai da suka ɗan jima kwance a ƙasa suna hararar juna, sannan sarkin Bindal ya miƙe tsaye ya dubi Boka Arzir cikin tsananin fushi da ƙiyayya ya ce, "Na rantse da girman iyayena, daga yau babu wani sarki da zai ƙara zuwa gare ka ka durƙusa a gabanka muddin ina numfashi a doron ƙasa." Ko da jin wannan batu, sai Boka Arzir ya miƙe tsaye zumbur ya ce, "Ni ma na rantse da gemun ubana, har abada zuriyarka ba za su zauna lafiya ba, har tsakanin iyaye da 'ya'ya sai an samu saɓani, kuma sai wannan masarautar ta bar hannunku ta koma hannun waɗanda ma ba su gada ba." Da jin wannan batu sai sarkin Bindal ya girgiza ya zama tururuwa, ya zama tauraruwa, ya cilla zuwa cikin ƙololuwar sama ya ɓace a cikin gajimare tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Wannan shine asalin tarihin dangantakar Boka Arzir da gidan sarautar birnin Bindal. Lokacin da fadawa da jama'ar gari suka firgice suka ɗimauce sakamakon ganin Arzir a cikin fada, alhalin sun san cewa tsakaninsa da marigayi sarki ba a ga maciji, sai aka yi tsit ana mazurai, aka rasa wanda zai ce ƙala saboda tsoron fushin Yarima. Kwatsam sai aka ga an turo ƙofar fadar da ƙarfi an shigo. Ba wani ba ne ya shigo ba face mahaifiyar Yarima, kuyangi na take mata baya, ta tunkari karagar mulki, idanun da sun kaɗa sun yi jawur, kai da gani ka san cewa ta sha kuka mai yawa. Sai da ya rage bai fi saura taku 3 ba kacal tsakaninta da Yarima, sannan ta tsaya ta dube shi a fusace tana mai nuna shi da ta ce, "Ya kai wannan yaro mara tunani, kai sani cewa wannan shine kuskure na ƙarshe da zaka tafka a rayuwarka. In ban da toshewar basira irin taka, akan wani dalili zaka haɗa kai da babban maƙiyin ubanka domin kawai ka haye kan karagar mulkinsa? To ka sani cewa in dai ni ce uwarka kuma ina raye a cikin wannan gida, wannan tsohon banzan ba zai cika burinsa ba. Kuma sai ka sauka daga kan wannan karagar mulki kafin mahaifinka ya dawo." Kafin ta rufe bakinta, tuni Yarima ya bushe dariyar mugunta, kawai sai ya miƙe tsaye da kan karagar mulkin, ya tako dab da ita yadda suna iya jin numfashin juna. Ya dubi da cikin tsananin fushi ya ce, "Ya ke Ummi na, idan kina son zaman lafiya da ni, kawai ki tsaya a iya matsayinki na uwata, amma kada ki shiga cikin harkokin mulki. Yana da kyau ki girmama ni a matsayin sabon sarki. Ina mai tabbatar muke cewa lokacin Abba na ya ƙare. Yadda ma baya dawowa, to shi ma ya tafi kenan. A cikin wannan tafiya tasa zai riski ajalinsa. Birnin Bindal ya zama nawa ni da masoyana." Kafin Yarima ya gama rufe bakinsa, sai mahaifiyarsa ta tari numfashinta tana mai cewa, "Yadda duk kake zaton mahaifinka ya wuce nan, tabbas sai ya sami nasara akan maƙiyansa, domin bai taɓa sa wani abu a ransa ya kasa samu ba. Yana ɗan sa'a da rabo, kuma idan ya dawo ya ga wannan cin amana da kai masa, ba zai dubi cewa kai ɗansa ba ne, kashe ka zai yi, kuma gaba ɗayanku waɗannan 'yan majalisar da kuka ba shi haɗin kai duk zai kashe ku." Carab sai Boka Arzir ya tari numfashinta ya ce, "In dai ina numfashi, Sarki Shamsal bai isa ya wa ɗansa komai ba." Ko da jin haka sai mahaifiyar Yarima ta fusata ainun, har jikinta ya kama kirma, ta dubi Yarima cikin fushi har fuskanta na yin gyatsi ta ce, "Ina son ka zaɓi ɗaya cikin biyu, idan har wannan shaiɗanin boka yana tare da kai, to ni ba zan zauna a garin nan ba, gwara na bar masarautar nan gaba ɗaya." Ko da jin wannan batu sai Yarima ya ƙyalƙyale dariya, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a cikin fadar. Lokaci guda kuma ya murtuƙe fuskar sai ce, "Mahaifiyata, ki sani cewa yadda nake son wannan mulki da rayuwata ya fi yadda nake ƙaunar ki, don haka kina da zaɓin ki tattara naki ina ki ƙara gaba. Duk abin da kike buƙata zan baki, amma ki sani idan kika tafi mun rabu kenan har abada. Ba na buƙatar na sake ganin ki a rayuwata." Ko da Yarima ya zo nan a zancensa, sai ita ma mahaifiyar tasa ta ƙyalƙyale dariya, al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Daga can sai ta haɗe fuskarta ta dube shi cikin takaici sa'ad da ƙwalla ta cika mata idon ta ce, "Ba na buƙatar dukiyar da ta kai darajar ƙwayar zarra a cikin gidan nan. Yanzun nan zan tafi kuma zan yi nisa da wannan masarautar, kuma ba zan dawo ba sai ranar da mijina ya dawo. Ka sani cewa har abada maƙiyi baya zama masoyi.
Boka Auzir maƙiyin ubanka ne, babu hujjar da za ta sanya ya so ka, kawai zai yi amfani da kai ne don biyan buƙatarsa.
Da zarar an ci moriyar ganga za a yadda koranta. Za ka yi nadamar wannan butulci da ka yi wa mahaifinka, kuma sai ka zubar da hawaye da idanunka. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni Yarima ya daka mata tsawa yana mai cewa, don me ba zan ci amanar mahaifina ba alhalin ya juya min baya tun daga ranar da Hatiyan ya sare mini hannu, daga wannan ranar ya tsane ni, ya daina nuna min so da ƙauna. Jama'a sun fuskanci cewa ba zai taɓa bani karagar ba saboda na zama sarki. Yanzu tafi duk inda kike so ki je, domin tafiyar taki za ta fiye mana alheri gaba ɗaya. Da jin haka sai mahaifiyar Yarima ta juya ta fice da sauri a fusace, ta fice daga cikin fadar tana zubar da ƙwalla saboda baƙin ciki da takaici ma ko waigowa ba ta sake yi ba. Shi ko Yarima ko da ya ga mahaifiyarsa ta fice sai ya bushe dariyar farin ciki, sannan ya dubi sarkin dogarai ya ce, Ina so yau da yamma ku zagaya gida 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 ku kamo min gaba ɗaya 'yan matan garin nan da zawarawa matasa ban da tsofaffi, ku zo min da su nan. Ko da jin wannan batu sai Boka Auzir ya yi wuf ya dakatar da sarkin dogarai, ya kama hannun Yarima ya ja shi zuwa gefe ɗaya inda babu wanda zai ji abin da za su tattauna, ya dube shi ya ce, idan ka ci gaba da wannan hulɗa ta mata, duk abin da muka sa a gabanmu rushewa zai yi. Ko da jin wannan batu sai hankalin Yarima ya ɗugunzuma, ya takaici ya turnuƙe shi, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Saboda iya rayuwarsa babu abin da ransa yake so sama da yi wa mata fyaɗe. Cikin alamun tsananin damuwa Yarima ya dubi Boka Auzur ya ce, shin zan iya tura dakaru zuwa wasu ƙauyuka ɗebo min waɗannan mata? Boka Auzur ya kaɗa kai ya ce, ya shugabana, dole ne fa ka kawar da wannan halayya taka idan har kana son ka yi nisan kwana a kan karagar mulki, domin zina gami da zubar da jini suna lalata sihirin tsafin da nake yi yanzu. Ko da jin haka sai ya juya da sauri ya fice daga cikin fadar cikin matsanancin fushi, ya nufi ɓangaren da tarakar sarki take. Da shigarsa cikin babban falo na sarki Shamsal sai ya arba da wani babban hoto na sarki Shamsal wanda wani ƙwararren mai zane ya zana, an saƙale wannan taswira a can saman bango. Ko da Yarima ya kalli wannan hoto sai ya ji ya tsani mahaifin nasa fiye da koyaushe. Don haka sai ya zara takobinsa ya daka tsalle sama ya datse hoton gida biyu ya faɗo ƙasa. Ƙarar sare hoton ne ya sa hadimai suka rugo da gudu zuwa cikin falon. Sai suka ga hoton sarki Shamsal a gabansa kuma a rabe gida biyu. Sai gaba ɗayan suka sunkuyar da kansu ƙasa. Kawai sai Yarima ya daka masa tsawa ya ce, su fice daga cikin fadar gaba ɗaya. Kafin ka ce me sun fice gaba ɗaya ɗayansu, babu ko mutum ɗaya. Nan take Yarima ya je inda aka ajiye tambulan kayan shaye-shaye, kawai sai ya sori tambulan ɗin giya guda ɗaya ya kafa a bakinsa ya kama kwankwaɗa har sai da giyar ta ƙare kaf, ko ɗigo ɗaya babu shaura, sannan ya jifa tambulan ɗin ƙasa ya fashe. Yana tangaɗi ya nufi cikin turakarsa. Har waɗansu kuyangi guda huɗu sun biyo shi a baya, sai ya daka musu harara suka koma da sauri. Kawai sai ya banko ƙofar ɗakin ya faɗa kan gado ya baje. Nan take kuwa ya kama bacci har da munshari. A cikin garin Bindal kuwa tuni labari ya riski jama'a cewa Boka Auzir ya hana wannan sabon azzalumin sarki yin mugayen halayensa. Bisa haka ne 'yan mata da zawarawa suka kamu da farin ciki, haka ma iyayensu. Nan fa iyaye da shauran mutanen gari suka ci gaba da tsegumi iri-iri, wasu su ce ai har mulkin zaluncin da sarki Shamsal yake yi a da yanzu zai ragu tunda an sami sauyin sarki. Wasu kuma suka dinga cewa ai babu tabbacin hakan, sai dai abin da aka gani tunda Boka Auzir ne yake mulkin birnin a fakaice, tunda sai abin da ya faɗa ake yi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Bindal bayan tafiyar sarki Shamsal. A can birnin Askandariya kuwa jarumi Hatiyan da 'yar uwarsa Sadira tunda suka ɓingire a kan gado suka kama bacci tamkar gawawwaki, ɗayansu bai farka ba har sai dare ya raba. Daidai wannan lokaci ne jarumi Hatiyan ya farka yana mai buɗe idanunsa a hankali ba tare da jin wata gajiya ko tsamin jiki ba, sai ya miƙe zaune ya dubi 'yar uwarsa Sadira da ya ko motsin kirki ba ta yi. Ya yi murmushi ya miƙe tsaye ya kama kai kawo a cikin turakar yana mamakin yadda aka yi ya ji ƙwarin jikinsa tamkar wani abu bai taɓa lafiyarsa ba. Nan take tunani iri-iri ya fara faɗo masa a rai. Da farko ya ce, yanzu idan sarki Shamsal ya iso garin nan ya riske mu da 'yar uwata, ai mun jefa Anisa da Badi'atun Nawwara a cikin masifa. Lallai yana da kyau a goben nan mu bar garin nan mu ƙara gaba. Shin da gaske ne Anisa tana so na kamar yadda na ga alamun cewa Badi'atun Nawwara tana so na tun haɗuwar mu ta farko? Ta yaya zan haɗa soyayyar aminai guda biyu kuma gashi kowacce a cikinsu ta mini halaccin da bai kamata na juya mata baya ba? Ko daga faɗin hakan sai Hatiyan ya lura ai wannan ɗaki da suke ciki ba shi ne ɗakin da aka sauke su ba da farko. To yaushe aka dawo da su nan ban sani ba.
Amsar da Hatiyan ya kasa baiwa kansa kenan a lokacin da hankalinsa ya ɗugunzuma sakamakon rashin ganin ƙofar fita daga wannan ɗaki da suke ciki. Cikin kaɗuwa da mamaki, Hatiyan ya shafa dukkanin bangwayen ɗakin amma ya ji shiru kamar maye ya ci shirwa. Haka dai ya ci gaba dube-dube da taɓe-taɓe gami da leƙe-leƙe har ƙarƙashin gado, amma duk bai ga wani wuri mai alamar ƙofar fita ba, domin ko'ina a shafe yake. A daidai wannan lokaci ne Sadira ta farka daga baccin da take, ko ta ga Hatiyan ta lalube-lalube kuma ta lura cewa an sauya musu ɗaki, sai ita ma hankalinta ya tashi. Ta tashi tsaye da sauri ta sha gabansa tana mai cewa, "Wai me ke faruwa na ga an canja mana masaukinmu?" Ko da jin wannan tambaya sai Hatiyan ya dawo cikin hayyacinsa. Ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ina ganin dai saboda tsaro ne ya sa aka kawo mu nan, babu mamaki Sarki Shamsal sun iso sun fara bincike." Ko da jin wannan batu sai Sadira ta ji ta yi ajiyar zuciya ta buga da ƙarfin gaske, ta ji zuciyar ta buga da ƙarfin gaske fiye da koyaushe. Nan take jikinta ya kama kyarma. Ko da ganin haka sai Hatiyan ya murmushi ya dafa kafaɗar ta ce, "Ki kwantar da hankalinki ya ke ‘'yar uwata, ki sani cewa babu abin da zai same mu, kuma ina tabbatar miki da cewa idan har Sarki Shamsal na nan to yau zai mutu." Ko da jin wannan batu sai Sadira ta sake firgita ta dubi Hatiyan cikin firgita ta ce, "Ya kai ɗan uwana, kada kuskura ka ce za ka yi wani abu, domin ba ka da nasara a kan Sarki Shamsal yanzu, sai dai nan da waɗansu shekaru kamar yadda bokaye suka faɗa." Hatiyan ya ce, "Ni dai ban yi imani da duk maganganun bokaye ba, abin da na yarda da shi kawai shine sa'a da rabo. Kin sani cewa ke ba ki isa ki hana ni aiwatar da duk abin da na so yi ba, don haka kawai ki zuba ido." Ko da gama faɗin hakan sai Hatiyan ya cigaba da neman ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ita kuwa Sadirat sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun fiye da koyaushe. Kwatsam sai suka ga wata ƙofa a ƙasa ta buɗe da kanta, sai ga matattakalar bene wacce ta yi sama. Al'amarin da ya ɗaure musu kai kenan suka fahimci cewar inda suke ɗakin ƙasa ne, har Hatiyan ya yunƙura zai hau kan matattakalar benen ya fice, sai ga sarauniyar Anisa ta shigo ta cikin matattakalar benen tare da wasu hadimanta guda uku. Anisa ta yi wa Hatiyan wani irin kallo na zargi game da ɗan guntun murmushi ta ce, "Ka daina tunanin za ka kai wa Sarki Shamsal harin bazato don kawar da shi, domin ba za ka taɓa samun nasara ba kamar yadda ‘'yar uwarka ta faɗa maka. Haka al'amarin yake. Karonka da Sarki Shamsal na farko ka yi matuƙar sa'a da ƙawata Badi'atun Nawwara ta kawo maka ɗauki. Idan ka kuskura ka sake tarar Sarki Shamsal a karo na biyu, mutuwa za ka yi, in dai ni ko ita ba mu kawo maka ɗauki ba." Wata sarauniya Anisa ta zo nan a zancenta, sai mamaki ya turnuƙe Hatiyan, nan take ya gane cewa tabbas ita ma sarauniya Anisa tana da abin da take taƙama da shi, walau tsafi ko jarumta, tunda tana faɗin cewa za ta iya ba shi kariya. Yana cikin wannan tunanin Anisa ta katse shi ta ce, "Yanzu gari ya waye, kuma tun a daren jiya Sarki Shamsal da bokan suka bincike ko ina a cikin wannan gidan sarautar nawa suna neman ka, ba su ganka ba. A yanzu haka suna can a kwance suna bacci, nan da cikar kamar sa'o'i 3 wasu ƙwararrun hadimansa masana iya bincike za su iso garin nan. Idan suka iso kuwa sai sun gano inda kuke, saboda haka dole ne sai kun fice daga garin nan yanzu a sirrance. Ku sani cewa tafiyar sa'a 2.5 kacal za ku iya ɓangaren kudu ku fice daga cikin wannan nahiya gaba ɗaya. Waɗannan hadiman nawa su ne tare da ni za mu yi muku rakiya zuwa iyakar ƙasata da nahiyar da ke gaba, kuma za mu kawar da duk wata shaida da za ta nuna sawunku ko wata alama ta cewar an fita daga garin nan. Yanzu sai ku yi sauri ku ɗauki kayanku mu tafi domin ba ma da isasshen lokaci." Ko da sarauniya Anisa ta zo nan a zancenta, sai jarumi Hatiyan ya ji wani irin baƙin ciki ya turnuƙe shi, ba don komai ba sai saboda ya ayyana a ransa cewa ta kowane hali sai ya kai wa Sarki Shamsal harin bazato har masauƙinsa ba tare da wata gardama ba. Sai Hatiyan da Sadira suka ɗauko jakunkunansu. Anisa da hadimanta guda uku suka yi musu jagora suka fice daga cikin gidan sarautar ta wata ɓarauniyar hanya wacce komai ƙwaƙwafin mutum bai isa ya iya gano akwai ta ba. Can bayan gidan sarautar ɓangaren kudu suka fito ta ƙarƙashin ƙasa kuma ta cikin wani rairayi wanda ya lulluɓe wata ƙofar katako. Da fitowarsu sai suka mayar da ƙofar suka rufe, rairayi ya lulluɓe tamkar bai taɓa wanzuwa ba a gurin. Tuni sun iske waɗansu ƙosassun dawakai guda shida ɗaure a wajen suna harbin iska. A kan dawakai biyu akwai guzuri na matafiya. Kawai sai sarauniya Anisa ta dubi Hatiyan ta ce, "Ku kama waɗancan dawakan biyu masu ɗauke da guzuri ku hau, su ne naku." Kafin ɗayansu ya yi wani yunƙuri tuni Anisa ta kama ɗaya daga cikin ragowar dawakan ta hau. Ko da Hatiyan ya ga irin hawan dokin da ta yi sai ya kamu da mamaki, domin da gani ka san cewa ta ƙware kuma sai manyan jarumai ne suke irin wannan hawan. A lokacin da ta yi tsalle ne rigar jikinta ta bayyana, tana sanye da matsatstsun tufafi na fatar damisa waɗanda suka bayyana gaba ɗayan siffofinta.
Kuma a sannan ne gashin kanta da ke ɗaure ya zubo ƙasa har kan diga-diganta. Ko da jarumi Hatiyan ya yi arba da wannan kyakkyawar sura tata sai ya ɗimauce, domin a sannan ne ya gane cewa ta fi Sarauniya Badi'atun Nawwara komai na kyan sura, kyan fatar jiki da kuma kyawun fuska. Ba tare da ɓata lokaci ba suka sukwani dawakansu da gudu zuwa cikin daji. Sarauniya Anisa ce a kan gaba, ai kuwa nan da nan ta baiwa su Hatiyan tazara mai yawa. Sadirar ce a can ƙarshen baya, sannan hadimanta guda uku. Tsakanin dokinta da na Hatiyan akwai tazarar kimanin taku 20. Ko da ganin haka sai shi ma ya ƙara wa nasa dokin ƙaimi ya zabure shi da gudun gaske, yayin da Anisa ta fuskanci cewa Hatiyan ya ƙara wa dokinsa ƙaimi don ya kamo ta, sai ita ma ta ƙara wa nata dokin ƙaimi, nan da nan tazarar da ke tsakaninsu ta sake ninkawa ta kai kusan taku 40. Ko da Sadirar da sauran hadimanta suka ga an musu nisa, sai suka ƙara zage dantse. Lokacin da Hatiyan ya yi nisa iyayensa ya ga ya kasa kamo Sarauniya Anisa, sai ya fusata, ya daka tsalle sama daga kan dokinsa ya ɗirgo ƙasa, ya ci gaba da falfalawa da gudu da ƙafafunsa. Shi kuwa dokin nasa ya bi shi a baya. Ho ho ho, wanda Allah baiwa kyautar baiwa babu yadda za a yi da shi sai kallo. Kafin cikar daƙiƙu 40 tuni Hatiyan ya zo ya gifta Sarauniya Anisa a kan dokinta har ya ba da tazarar da ta bashi. Yana riskar ta ya mata murmushin sai kin zo. Hatiyan ya ci gaba da gudu har zuwa wasu daƙiƙu masu yawa. Kwatsam babu zato babu tsammani sai ya ji taku a bayansa, al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin shi a zatonsa babu wani doki ko bil'adama da zai iya cin masa a gudu face Sarki Shamsal. Nan take ya ji zuciyarsa ta ɗan buga da ƙarfi, kawai sai ya tsaya ya juya domin ya ga ko wane ne ke shirin cin masa. Babu zato babu tsammani sai ya ga ashe Anisa ce ita ma ta duro daga kan dokin ita ma ta cigaba da gudu. Cikin matuƙar mamaki ya yi sauri ya cigaba da gudun don kar ta wuce shi. Nan dai suka jera, sai ga shi ya kasa tsere mata. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Wai shin dama akwai wanda yake da irin baiwar da muke da ita ne Sarki Shamsal? Tambayar da ya wa kansa kenan. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna gudu sannan ne Sarauniya Anisa ta fara rage ƙarfin gudunta. Ko da ganin haka sai Hatiyan ya murmushi, ya san cewa a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma sai ya miƙa kuma sai miya ta ƙare sannan ake sanin maci tuwo. Ko tafiyar daƙiƙa 10 ba su ƙarasa ba sai kawai ya ga Anisa ta zube ƙasa sharƙaf tana haki. Sai Hatiyan ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Iyakar juriyar taki kenan a gudu." Ko da jin haka sai Anisa ta maida masa da martanin dariya ta dube shi a lokacin da ta zauna tishaf dab da ita a lokacin da ya zauna tishaf dab da ita yana haki ya ce ta ce, "Ai nan ne dab da iyakar nahiyarmu da nahiyar da ke gabanmu. Daga nan tafiyar sa'a 6 kacal za ka yi ka shiga nahiyar ƙasashen baƙaƙen fata." Ko da jin wannan batu sai Hatiyan ya ji wata irin matsananciyar damuwa ta zo masa, tamkar ya ce ya fasa ci gaba da tafiyar. Wai shin rabuwa da Anisa ce baya so, ko kuwa ya gaji da wannan gudun ceton ran da suke yi ne? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Duk su biyun sai suka yi shiru har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. A daidai wannan lokaci ne suka fara hango hadiman Anisa da Sadirar bisa dawakai daga can nesa da su. Hatiyan ya yi ajiyar numfashi yana mai ɗan sunkuyi da kai ƙasa ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, yanzu ga shi za mu rabu kuma ba ni da tabbacin za mu sake haɗuwa a wannan rayuwa. Ke da ƙawarki Badi'atun Nawwara kun yi mana taimakon da ba mu da abin da za mu saka muku da shi ni da 'yar uwata." Ko da jin wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ai rabuwar mu a nan ba ita ce rabuwar mu ba. Duk inda kuke muna tare da ku, kada ka damu, abu ɗaya nake so da kai, ka zamo mai halacci kuma ka yi hukunci bisa adalci ga duk mutumin da mu'amala ta haɗa ka da shi, ka so mutum gwargwadon yadda ya so ka. Abu na ƙarshe, ka kula da kanka, kar ka bayar da zuciyarka ga kowa sai wanda ka tabbatar da cewa shi ne ya fi dacewa da kai." Sa'ad da Anisa ta zo nan a zancenta sai jarumi Hatiyan ya dubi da cikin matuƙar mamaki gami da rashin fahimta ya ce, "Ya shugabata, gaskiya kin ɓatar da ni, ko in ce waɗannan maganganun naki sun fi ƙarfin fahimtata. Shin za ki fahimtar da ni?" Da jin haka sai Anisa ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu, da sannu za ka fahimci komai a nan gaba. Abu na ƙarshe da zan sanar da kai shine idan ka isa gari na gaba, kada ka yarda da kowa face wanda ka karanci halayyarsa, ka fahimce shi a matsayinka na baƙo. Duk inda ka shiga ka ɓoye baiwarka kuma ka ƙanƙantar da kanka ga jama'ar gari, ta haka ne kaɗai za ka san sirrin gari da jama'arsa. Ka jajirce wajen neman halak, babu ruwanka da haram ko zalunci, ka yi taimako ga mai buƙatarsa, ka zama mai tausayi da jin ƙai, hakan zai sa ka sake nasara a bisa duk abin da ka sa a gabanka. Daga yau ka jajirce wajen ba wa kanka horon yaƙi da faɗa idan har kana son ka ɗauki fansar ran iyayenka a kan Sarki Shamsal, domin karo da shi sai an shirya.
Ko da kuwa shekarunka sun kai lokacin da bokaye ke faɗi. Da wannan furuci nake yi maka bankwana, sai mun sake saduwa nan da wani lokaci kaɗan, domin lokacin komawa ta birni na ya yi, domin hadiman Sarki Shamsal masana bincike sun kusa ƙarasowa. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai ga su Sadira sun iso. Nan take hadiman nan uku suka fara goge sawayen dawakan nasu. Ita kuwa Anisa sai ta rungume Sadira tana mai yi mata bankwana, ta ja dokinta ta kama ta hau ta zabure shi da gudu. A lokacin da Hatiyan ya bi ta da kallo, zuciyarsa a cike da wasu tambayoyi gami da rashin fahimta. Su kuwa hadiman nan uku sai suka ci gaba da aikinsu na share sawayen dawakan, kuma kowannensu na riƙe da dokinsa har suka yi nisa. Da ganin haka sai Hatiyan da Sadira suka kaɗa dawakansu suka tsallaka nahiyar suka nausa cikin daji. To jama'a, a nan za mu dakata, ko in ce a nan muka kawo ƙarshen littafin da Tarkon Mutuwa, littafi na biyar, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shehu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da.